Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Ramadan Booth ya soki yadda ake haɗa maganar addini da siyasa, yana mai cewa mutum su daina kiran Isa Pantami a matsayin malamin addini yanzu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Matashin jarumi a masana'antar Kannywood Ramadan Booth ya soma baki game da siyasar Isa Ali Pantami. Booth yana magana musamman game da waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi da ke alakantawa da Pantami. Hakan na cikin wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Alhamis 3 ga watan Agustan shekarar 2026. A cikin bidiyon, matashin ya ce abin da mutane ke yi bai kamata ba, musamman yadda ake ihu wai an zagi malamin addinin Musulunci, inda ya ce hakan rashin adalci ne. Ya bayyana cewa shi baya goyon bayan mawaki da ya yi hakan, amma mutane su bambanta maganar addini da siyasa. Ramadan Booth ya bayyana cewa duk abubuwa da Pantami ya kushe a baya, a yanzu duk Allah ya jarabce shi da su saboda ya zama ishara ga mutane. Matashin, wadda ya wasar da tafiyar goyon bayan Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin jagorancin Rarara, ya ce ko malamin ma da kundin tsarin mulki zai yi mulki.
Ha, ni abun ne yana bani mamaki. Me yake bani mamaki? Wai sai ka ji mutane suna cewa a an zagi malamin addini, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Dan Allah dan Annabi mu dawo hankalinmu. Dan Allah dan Annabi mu dawo hankalinmu. Mu yi abu da idon basira. Wani malami aka zaga? Ba goyon bayan mawaƙi nake ko wani maroƙi ba. Ba na goyon bayan ɗaya daga ciki. Amma ku dinga bambance min malami. In kuna magana an zagi wani Ali Isa Pantami ne a baya. A Ali Isa Pantami mai da'awa a da wanda muka san shi kenan. Amma a yanzu Honorable Garbati ne. Dan duk abin da ya faɗa ya against a lokacin da yake da'awarsa, ba abin da Allah bai jarabce shi akan shi ba. Sannan mun gani. Sannan kuma me kuke magana cewa wai malami, malami, malami? Me malami ne wai? In malamin nan ya hau, shin zai canja constitution ɗin Gombe ne ko kuma zai canza constitution ɗin Najeriya ne? Me yasa muke yaudarar kanmu ne? Ba fa kawo kitabu, ba fa Qur'ani zai amfani da shi ko hadisi ba, a'a, da wannan constitution ɗin zai amfani. Kuma kuke kira shi da matsayin malami? Da Allah dan Annabi mu waye, ya kamata mu waye, mu ajiye addini gefe, mu ajiye siyasa gefe. In za ka yi siyasa, ka zo ka yi siyasar ka, ba magana wani harkar addini a ciki. Sannan abu na biyu kuma, da Allah mai girma gwamnan jihar Kano, da Allah da Annabi ka daina ɗauko mana wannan tarkacen da suke kiran Muslim Muslim ɗin nan kana kawo mana su garin mu. Tsakani da Allah ba ma buƙatar irin wa'annan. Muna da malamai na Allah wanda suna nan a garin Kano, wanda ko in ba sa iya cewa in suka ɗaga hannu suka roƙi Allah kuma sai Allah ya amsa, wanda ba su fito sun nuna kansu.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.